Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Sunana Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano kamar kullum, kuma yau ma zan gabatar da shirin ne da taimakon abokin aiki.
Mai sauraro, assalamu alaikum, sunana Murtala Abdullahi Dan Suru, da fatan an sha ruwa lafiya.
To dan Allah a biyo mu. To Dan Sudu, sannan mu da shan ruwa.
To Allah dan uwa, barka da wannan lokaci.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa muna yin karɓaɓɓiya.
Amin amin. Azumi na ta towa ƙarshe.
Eh, yanzu sauran saura fa. Kuma yanzu kaga hada-hada gaba ɗaya ta koma kan ɗinkin sallah yanzu.
Na yara.
Kama daga kan yara har ma wasu manyan duk ana ta hada-hada yanzu. Ana nan ana ba hammata iska tsakanin wasu telolin da kwastomomi.
Kwarai da gaske, wasu sun fara guduwa, musamman waɗanda suka sha tafi ƙarfin
Ai wani faifan bidiyo da na ga ya karaɗe shafukan sada zumunta.
Na'am.
Wani ya ɗauki wani tela sai buga shi yake da ƙasa.
Sai ƙole ƙole yake da shi.
Eh, na ce subhanallah, na ce to an fazo gurin kenan. Ta yiwu sabon hoto ne ko kuma tsoho aka ɗauko duk dan a dai a dan ƙara nuna halin da ake ciki
Kuma ɗan uwan ka kalli wannan hoto na bidiyo, gaskiya bai yi kama da na comedy ba.
A damun ba wasa bane, ai fada ake sosai tsakanin tela da kwastoma.
Kuma wala ana samun wannan rikicin sosai.
Ana samu to ai ni wai a jinin teloli ne lamarin nan ne.
Akwai wani tela da na sani, in yana karɓar wannan ɗinkin, in ka tambaye shi me yasa yake baya ganin aikin ya masa yawa, sai ya ce bayan sallah ƙaya za mu ci.
To.
Eh, shi in ya karɓa, in ka zo ta laɓa-laɓan nan dai dole dai sai an kai bayan sallah. To ka san wani lokacin teloli bayan sallah na ana ɗan kamfar aiki. To idan aka tara na rigiman nan,
to da shi ake warwarewa bayan
to bayan sallah sai a ta ɗanyi a hankali a hankali.
Ikon Allah.
Shine wai hikimar.
To amma rabanka dai ai ba zai taɓa tsere maka ba.
Wannan gaskiya ne ƙwarai.
Alƙawari yana da muhimmanci. To amma teloli kaso mafi rinjaye sun yi sake, an yi musu tambari da rashin cika alƙawari. Wadda wannan abu ne da ya kamata a ce sun iya samar da gyara a ciki ko?
Gaskiya gaskiya.
Ba za a tare a ce duka ɗaya suke ba, amma dai mafi yawancinsu sun sake wannan abin ya yi musu lam'a.
An musu tambari da wannan sunan.
To Allah ya daidaita.
Amin amin.
Ya lamarin siyasa?
To lamarin siyasa a ƙasa ga sunan suna ta juyawa, musamman dangane da abubuwan da suka shafi bashi, wanda za a iya cewa kusan ƙasar ma gabaki ɗaya akan bashin, akan doron bashin take tafiya.
Ayo dama ai Najeriya yanzu ai an shiga halin haula'i in dai bashi ne.
Wani lokacin a biya, wani lokacin Ƙwarai.
Saboda kaga a tarihi tun da ake, ai ba a taɓa samun gwamnatin da ta ciwo wa Najeriya ƙasar gumin bashi irin gwamnatin da ta gabata ta shugaba Muhammadu Buhari ba.
Ƙwarai da gaske.
Ta gaji tiriliyan 10 a matsayin bashin da ake bin Najeriya. Amma lokacin da ya bar mulki sai da ake bin Najeriya bashin tiriliyan 70 da kusan 80.
Kaga ɗora da wajen 50 da 'yan kai.
To kaga ko ai abin sai dai inna lillahi. Kuma duk sakamakon wannan bashin ne muke gani na yanzu rugujewar darajar nairan mu, wannan tsadar rayuwar, matsaloli kala-kala yanzu na tattalin arziki.
Tunda masana sun ce shi ƙa'idar bashin dama na da dokoki, idan ka je zaka ci sai an baka wani guidelines za a ce sai kayi kaza.
Da sharuɗa. Da sharuɗa da dole sai an cika yi.
sai kayi kaza.
Wanda kuma in baka cika ba ba za ka koma gurinsa su ƙara baka bashin ba. To shi kansa sabon shugaban shi ma akwai masana da yawa da suka yi zargin waɗansu matakan da ya ɗauka da suka janyo ta'azzarar tattalin arzikin nan suna da alaƙa da cika sharaɗin irin wancan alƙawuran da aka yi na bashin da aka ci a baya. Wanda idan bai cika ba shi ma ba zai je kuma ya ce za a bashi bashin kuma a bashi ba.
To amma a baya sun ce kamar su ba za su dinga ciwo bashi sosai ba, duba da cewar ko janye tallafin man fetur da suke sun yi haka ne don ya rage wato zuwa a karɓo wannan bashin a waje.
To Allah dai kawai shi ya san karatun kurma.
Gaskiya.
Eh, amma dai a zahiri ilimin zahiriya da ya bayyana mu gare mu, bashi dai yawa ƙasa illa kawai.
Kwarai da gaske.
Eh, kuma an shiga cikin halin ƙaƙanikayi, sai dai addu'a da kuma samun shugabannin ƙwarai masu hikima ta iya tafi da mulkin jama'a, wataƙila nan gaba a fita daga cikin wannan yanayi, amma an riga an faɗa rijiyar.
Gaskiya Amin amin.
Sai dai Allah ya mana magani ko? Ka san lamarin kuma har jihohi fa. Dan baka manta ba akwai jihohi da yawa da aka yi magana su ma fa sun ciwo ƙasar gumin bashin da ya hana sarawar gaban hantsi.
Gaskiya ne. Saboda sunan jihar Kano da sunan wato wannan jihar ta Zamfara da Sokoto da Katsina duk ya fito daga cikin waɗanda ake ganin sun ci bashin, musamman sababbin gwamnonin nan daga kama su zuwa yanzu.
Sosai. To amma kuma an samu waɗanda sun musanta zancen wannan bashi ai ko?
Ƙwarai da gaske, akwai gwamnatin jihar Zamfara, ko gwamnan ma ya fito ƙarara ya bayyana cewar Su ba su ci wannan bashi ba da Sokoto. Ina ga har da Katsina ma waɗanda suka wato janye kansu daga wannan zarge-zarge sun ce wannan bashi da ake magana fa bashi ne wanda suka gada a wata tsohuwar gwamnati.
Ba wai su suka ciyo shi da kansu To rataya aka To kaji ko?
ba. Su suka karzo man ba. ba su. Aka ba su.
To idan muka leƙa jihar Kaduna za mu iya cewa irin wannan abin shine yake faruwa.
Kwarai.
Wadda gwamna mai ci Uba Sani ya zo ya tada balli cewar tsohon gwamna Malam Nasiru El Rufa'i fa ya ci masa ƙasar gomin bashi da shi ma jihar yanzu ta faɗa yanayin tangal-tangal da albashi ma ba lallai a iya biya ba.
Subhanallah.
Kaga wannan al'amari ya janyo ɗumamar yanayin siyasa a jihar.
Gaskiya ne.
Mutane da yawa sun yi ca, an yi martani ga shi kansa gwamna mai ci. Wasu ma na fassara shi a matsayin butulu, cewar yayi butulci ne irin na siyasa da har zai kalli tsohon gwamna ya gaya masa irin waɗannan maganganu.
Gaskiya ne. Ka san irin wannan abu wani lokacin yana daga cikin zargin da ake na su tsofaffin gwamnoni sukan janyo waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji a kansu su ɗora su saboda binne wani abin da suka yi na rashin gaskiya wanda ake zargi. To kuma wani lokacin idan tafiya ta tafi a haka, shi wanda yake a kai ya san wato shi za a kalla da duk wani abu na rashin ci gaba da aka kawo wannan ƙasar a wannan jiha kai. To wannan yana sa sai ya fito.
Gara ya fito ya bara ba don ya nuna cewa shi ma ba fa shi ya karzo man ba. To kaga dai akalla ana maganar kuɗin da yake shigarwa gwamnatin jihar Kaduna daga akushin tarayya akalla naira miliyan 11,000 da ɗan motsi ne duk wata. Amma yanzu bai fi naira miliyan 3,000 da motsi ne yake shiga ba. Raguwar duk da zabtare su ake su faɗa wancan biyan bashin da tsohon gwamna ya ciwo musu.
Subhanallah. To kaga
Kuma akalla ana biyan albashi kusa da naira miliyan 7,000 a jihar. Sai ya ce to a haka ya za a iya ci gaba da biyan albashi inda iya wannan kuɗin ne da yake shigowa za a dogara da shi?
Gaskiya ne.
To kaga akwai babban ƙalubale idan ka kalli abin ta wannan fuska.
Kwarai da gaske.
To amma sai wasu suke cewa shi tsohon gwamna ta yaya ya ci gaba da tafiyar da jihar yake iya biyan albashi idan har wannan kuɗin shine yake ci gaba da shigowa babu wata kafar ta samun kuɗi?
Wato shi kansa shi ma akwai alamar tambaya akan shi sabon gonan kenan.
Shi ma duk an sa masa abin tambaya. Ai ɗaya daga cikin kalubalen da ya fuskanta kenan daga har ita kanta wannan woman leader din ta jam'iyyar APC ta fito ta yi masa raddi wadda take goyon bayan tsohon gwamna, wadda wannan idan yau ita ma aka dakatar da ita daga jam'iyya.
Haka ne.
Ka san wannan abin sai da ya ɗumi zuwa ga wannan matakin.
Gaskiya ne.
To da yawa akwai waɗanda suke bada fassara kala-kala akan wannan rikici na tsohon gwamna da shi gwamna mai ci Uba Sani, cewar duk lissafi ne kan yadda 2027 ma za ta kasance fa ta ƙarƙashin ƙasa.
Tun kafin a gama cin shekara ɗaya.
Tun kan a shiga gamacin shekara ɗaya a mulki. Akwai masu zargin cewa ka san akwai wani rangadi da shi El Rufa'i ya ɗan fara zuwa waɗansu ɓangarori na kusoshin siyasa da jam'iyyu daban-daban.
Da wasu jam'iyyu ma daban. Ƙwarai.
To wannan motsin akwai masu bada fasara cewar ya tada hankalin jam'iyyar APC da shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai ake tunanin wani shiri fa yake yi game da 2027. Kuma in dai har aka bar shi ya ci gaba da yin wannan kulle-kullen ba tare da an kawo wani tsaiko game da tafiyarsa ba, to wataƙila ya zame musu barazana idan wancan lokaci ya zo.
Gaskiya ne.
Sai ake zargin kamar daga ɓangaren jam'iyya mai mulki ne aka zugo shi gwamna mai ci Uba Sani ya zo ya tona sirran abubuwa na barna da shi tsohon gwamna yi.
Aka haɗa shi da mai
Tun kafin ya sauka daga mulki dama an sha kalubalantarsa shi gwamna El Rufa'i cewar ya fa jefa jihar nan a cikin kangin bashi, yana ta ciwo bashi mara kan gado kuma ba a gani a ƙasa. Akwai waɗanda suka riƙa yin zargin wasu basu suka ma an ciyo su ne kuma an sace kuɗin ba a yi abin da ya dace ba. Ka gane? To a wancan lokaci wata magana ce nan zamu yi waiwaye da Bahaushe ke cewa a dan tafiya.
Eh, ƙwarai.
Shi tsohon gwamna El Rufa'i ga waɗansu kalamai da ya da zamu gutsarawa masu sauraro.
Wayan suke cewa mun ci bashi, sai su duba ga kuɗin su na a ƙasa. Ba mu ci bashin nan muka yi wuf muka je Dubai muka sai gidaje ba, ko kuma muka je Jabirar muka yi wani katon gida don mu mu kwanta lafiya ba. Ba haka muke ba. Na zama gwamnan jihar Kaduna da gidana ɗaya a unguwar Sarki a Ɗanja Road. Na gama, alhamdulillahi, shine kaɗai gidana, ban da wani gida. Ban je na gida wani katon gida ba, bana buƙata. Ban ɗauki kuɗin kowa ba, kuma ina ƙalubalen duk da ya shugabancin jihar nan shi ma ya fito ya rantse da Ƙur'ani lokacin da ya shugabanci bai ɗauki kwabo na jihar Kaduna wanda ba hakkinsa ba. Wallahi tallahi ni zan wannan rantsuwa. Ina ƙalubale ga dukansu, kowa ya fito ya zo ya kalli al'ummar jihar Kaduna ya ce musu bai ɗauki kuɗinsu ba, domin mun san su, ba 'ya'yan ɗan tata ba ne, ba 'ya'yan ɗan gwate ba ne. Mun san su tun a makaranta, ina suka samu kuɗin yin wayannan manyan gidajen, wace sana'a suke, mun sani.
To kaji tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i tun fa yana gwamna ne wannan.
An ce wai bawa da bakinsa wahala sai yawa ne.
Yake faɗin wannan. To shine, to yanzu ma da ya bar mulkin akwai da yawa da suka riƙa bashi kariya da ire-iren waɗannan kalamai. Kuma ana ganin cewar lissafin motsin siyasar jihar Kaduna yanzu gaskiya Yanzu ma aka fara jin motsin. Da alamar tun da yanzu aka fara dukan jujin, to nan gaba za a ji kukan gwazarma da yawa.
Na'am. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Saboda haka mu ma za mu ci gaba da dako muna bibiya ko? Amma ka san motsin siyasar abin da yake faruwa na wannan saɓani tsakanin gwamna da wanda ya gada ba kansu faru ba fa.
Na'am. A ƙwarai da gaske.
Akwai jihohin Najeriya da yawa da an samu irin wannan matsaloli na takun saka tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna. Ko nan jihar Kano, rikicin Kwankwasiya da Gandujiya ta ina ya samu asali?
Gaskiya ne. Wallahi. Tun daga irin wannan ne, eh.
Zaka ga dai irin wannan abu ne ake ta samun matsaloli har a ce za a feɗe biri har bindinsa, birin da ya ƙi feɗuwa, watakila yanzu gashi a Kaduna za a feɗe shi ba mu sani ba ko?
Kuma bayan an gama, eh, gaskiya bayan an gama cewa kuma yanda ɗillin takan yi ɗillin.
To shine dai.
Kuma sai aka zo aka ce za a feɗe biri.
To shine kuma aka zo aka ce mu da Kwankwasiya haihata haihata.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ku kamanta.
A ƙwarai da gaske.
Saboda haka dabin siyasa irin wannan ba sabon abu ba ne, kuma shine labarin da zai kawo mu shigowa ma dai jihar Kano gabaki ɗaya.
A ƙwarai da gaske.
Dan kaga har yanzu dai wannan ƙurar bata lafa ba ta dabin siyasar, aka zo kan batun waɗannan naɗe-naɗe na kwanan nan da ita gwamnati take so ta yi na kwamishinoni, wadda cikinsa har da ɗaga shi tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda yau ma muka ji labarin majalisa ta ma tantance shi akan wannan matsayi.
Ƙwarai. Gaskiya ne waɗanda suke cewa eh, ƙwarai da gaske, waɗanda wasu suke ganin kamar wai rama alkhairi da alkhairi ne shi mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ga mai gidansa tsohon gwamnan jihar Kano.
Daga 'yan siyasa da muke da su akwai da yawa waɗanda suke da irin wannan tunani, wadda za mu fara da kalaman Abdul Mai Sa'a, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe ko mai zafin sa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, da yake jin cewa lallai ya kamata a zo a jinjina wa shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa ɗauko ɗaga tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwason domin ba shi wannan matsayi.
Dan ya ce wannan ba wai shine karon farko da gwamnoni suke saka iyalansu a cikin harkar tafiyar da mulki a jihar Kano ba.
Na ji 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano sun fito suna wasu ƙananan maganganu akan mukamin da aka baiwa ɗan gidan mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan abu ya ba mu mamaki matuƙa, ba don komai ba tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya saka matarsa a matsayin garkuwar nakasassu a jihar Kano, ya sa ta cikin gwamnati. Haka tsohon gwamnan Kano mai girma Ganduje ya sa matarsa a cikin gwamnati. Kowa ya san 'ya'yansa su suka ringa juye waccan gwamnati har ta shuɗe. Ya zo ya tsaye da ɗansa takara na cikinsa, ya hofantar da dukkan wanda suka yi masa wahala, ya ba shi takara, ya ce ba wanda ya isa. Muka zo muka kada shi, amma mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa saka ɗansa a wata takara ba, bai taɓa saka iyalinsa cikin wata harkar siyasa ba. Amma saboda son zuciya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko ɗansa, ɗan gidan mai gidansa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bashi mukamin kwamishina. An samu wasu bara gurbi sun fito suna suka wani al'amari.
Amma ba ka gani wasu suna kallon kada abu a yi abin daga ƙwauri sai gwiwa?
Ɗan jihar Kano ya ji daɗin wannan al'amari domin kowa ya san Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbata mutum ɗan halak mai saka alkhairi ga alkhairi.
To kaji Abdul Mai Sa'a, wadda kuma ba ga iya kawai 'ya'yan Kwankwasiya kaɗai ba, akwai fa har daga makwabtan jihohi mun karɓi bakuncin waɗanda suka shigo domin yaba wa gwamna bisa wannan naɗi da ya yi.
Ƙwarai da gaske. Inda muka karɓi bakuncin Abdulhamid Ibrahim Tasawa wanda ya tattaki tun daga can jihar Jigawa domin ya zo ya ba gwamnatin jihar Kano bisa wannan naɗi da suka yi.
Wannan abun ya faranta mana rai, kuma mu ma 'yan Jigawa muke roƙo mai girma gwamnan jihar Jigawa da ya kwaikwayi irin wannan abun arzikin da mu ma ya dubi daga cikin 'ya'yan mai gidansa Minista Badaru Abubakar, tsohon gwamna Sardaunar Ringim, daga cikin 'ya'yansa mu ma ya ɗauka ya mana irin wannan karamcin ya sa su daga cikin kunshin gwamnatinsa. So wannan zai faranta mana rai sosai, za mu ji daɗi kamar yadda mutanen Kano suka ji daɗi suka yaba sosai.
To amma idan haka ta faru, ba kwa gudun jawo kanku magana kwatankwacin abin da ake gani yanzu a siyasar jihar Kano?
Ba wani magana, siyasar ai abun arziki ake, duk ko inda aka yi abun arziki ai kullum yabawa ake.
Wai ganin idan an yi irin wannan tona maina za ka ga ba a wanyewa lafiya.
To ai ba tona mai na ba ne, tunda yanzu mai girma minista ai ba shine gwamnan Jigawa ba, mai girma Malam Umar na Badin Dan Mauɗi shine gwamnan jihar Jigawa.
To kaji Abdulhamid Ibrahim Tasawa tun daga can jihar Jigawa.
Ai shine fa. To dan Sudu, ka san ana bagana ta naɗe-naɗen ne a yayin da wasu ke ƙirga riba, akwai kuma waɗanda suka fara kokawa cewar faɗuwa suke hangowa kansu.
Gaskiya ne.
Akwai shugabar mata ta jam'iyyar NNPP
Da reshen jihohin Arewa maso yammacin Najeriya.
Ƙwarai da gaske, wato Hajiya Aisha Ahmad Kaita. Ka san yar gwagwarmaya ce a siyasa tun ma a jam'iyyar APC kafin ma ta baro su a lokacin da ake da gwamnoni a hannu ma ta shigo cikin jam'iyyar NNPP.
Gaskiya ne.
To ta ce ita fa a gurinta ita take bin jam'iyyar NNPP bashi, ba ita ake bi bashi ba.
Gaskiya ne.
Ta yi hidimar da ya kamata a ce yanzu an saka mata, to amma ta ga duk an gama naɗe-naɗen da za a yi.
Ta ji shiru.
Ta ji shiru. Saboda haka ta ga tunda dai dalla dama ake sallah, ballantana kuma siyasar duniya, bari ta nema wa kanta mafita.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Taro ta yi na manema labarai, ta faɗi dalilanta na sauka daga shugabanci na ita wannan kujera ta woman leader.
Kujera.
Na sauka daga kan wannan kujeran saboda kujerar ba ta da fa'ida. Ni lokacin da na shigo tafiyar Kwankwasiya, cewa aka yi masoyin Kwankwasiya baya bin Kwankwasiya bashi, sai dai Kwankwasiya ta bi mutane bashi. Amma ni na sauka daga kan kujerata ta APC zonal woman leader, na bi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, na bi shi har ya fita daga ciki ya koma PDP. Na sauka daga kan kujerata na bi shi PDP. Ya ce bai ci zaɓe a PDP ba, ya sauka ya ce ya koma NNPP. Na sake barin PDP na bi shi NNPP a bisa aƙida da doka. Yanzu an kafa gwamnati, na ga an yi sidelining ina, an maida ni gefe, ba a ma san ina cikin jam'iyya ba. To ni abin da nake so in yi musu tuni daga shi mai girma jagora zuwa duka wani dan Kwankwasiya, daga yau a daina alfahari. Daga kaina ni ce misali, ni ce first example kan cewa ni har yanzu ina bin Kwankwasiya, saboda tun da na shiga Kwankwasiya ba abin da aka taɓa yi min. Amma ni na yi sacrificing kujerata da dukiyata, shekara 9 nan ina opposition, ina sai da duk kaddarori na da gidajena da motoci na guda biyu, duk sai da na saida. Amma yanzu an kafa gwamnati, har yau har gobe ban san ni ana gwamnati.
To kaji Hajiya Aisha Ahmad Kaita, wata take shugabar wato shugabar mata ta jam'iyyar NNPP reshen wato jihohin arewa maso yammacin Najeriya.
Amma ai yanzu murabus zaka ce.
To murabus.
Eh, ta sauka. Ta ce tayar da ƙwallon mangwaro ko? Amma dai ai bata fita daga jam'iyya ba.
Ta ce ta dawo kamar kowa a cikin jam'iyya, amma wancan mukami dai ta ce a kai kasuwa.
To ka san fa in ka kare yana shinshina takalmi.
Eh, ɗauka zai yi.
Da alama an ce so musu mun hauka wai Ba mamaki jam'iyyun hamayya suna nan kuma sun baza komar su.
zubar da yau ba, ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Eh, to duk da duka dai a cikin al'amuran siyasar jihar Kano din, sai kuma mu ɗauki kalaman Halliru Man Sharaɗa.
Wanda ya zo da martani ga wani ɗan siyasa a nan jihar Kano ɗin bisa irin abubuwan da ita wannan gwamnatin ta jihar Kano take yi, wanda har ma ya zarge shi da cewar fa lokacin da ake kotu bai goyi bayan a ba masu gaskiya gaskiyarsu ba, ya goyi bayan a ɗauki waɗanda ba su da haƙƙi a ba su haƙƙinsu.
Abin da ya bani mamaki shine na ji Auwalu Waro mai zane yana kalubalanta SA Alhaji Aminu Gurgu mai fulo akan maganar tsarin Kwankwasiya. Ni kuma sai na ga cewa Aminu Gurgu mai fulo ɗin nan ko ba komai ya taimaki Kwankwasiya a lokacin da Kwankwasiya take mutukar neman taimako. Kai fa baka zaɓi Kwankwasiya a zaɓe na dugari ba. Aka zo tsarin shari'a ka tafi ɓangaren mutanen da kake ganin a kwaci haƙƙin Abba Kabiru Yusuf a danƙa waɗanda ba su da haƙƙi. A lokacin da shi Aminu Gurgu mai fulo yake fitowa da dukiyarsa da jikinsa da jininsa yake kare tsarin cewa Abba Kabiru Yusuf shine ya ci zaɓe kuma kotu shi ya kamata ta kalla ta bawa wannan kujerar. In baka manta ba a baya ai kana gidan Rabi'u Kwankwaso lokacin suna da buƙatar ka fita daga tsarin ka tafi ɓangaren Shekarau ka ce ɗan ɓangaren Sardauna sun fi, ka koma ɓangaren Sardauna ka tsuguna a can ka ce kaza, ka tsuguna a can ka ce kaza, ƙarshe ma ka zo ka ce wa dama su ma ya fiye ma Sardauna Kano Malam Ibrahim Shekarau ya fi 'yan shuhura.
Amma yaushe faɗa haka?
Shi ya san cewa ya faɗi waɗannan abubuwan. Duk mutumin da zai kalubalanci Alhaji Aminu Gurgu mai fulo akan janibin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ba shakka zai iya kalubalantar DG Mustapha mai Musuleta ya ce yayi magana ba da yawun Sardauna ba.
To kaji Halliru Man Sharaɗa? Mu koma gidan siyasar Shehin Malami Ibrahim Khalil, jam'iyyar ADC mai alamar musabaha.
Kwarai da gaske.
Akwai magoya bayan sa kasan da suke ci gaba da shigowa, su ma suna motsa siyasar wannan gida, musamman nazartar halin da ake ciki a sha'anin mulki da kuma irin zaɓin da talakawa suka yi, yanzu suke girbe abin da suka shuka.
Gaskiya ne, inda muka karɓi bakuncin injiniya Awwal Hamisu daga can gidan Malam Ibrahim Khalil ɗin, inda shi jinjina ya zo da yaba wa talakawan Najeriya bisa irin haƙurin da suke yi, musamman a irin wannan mulkin da ake musu na tuƙin tsaye tun daga sama har zuwa ƙasa.
Talakawan mu muna ba ku haƙuri, kasancewa kun yi zaɓe a kan ku ga an muku abin da kuke so kuma kuka ga abin ba haka ba. Na san kowannen ku kuma yanzu ya ci ɗamara zuwa wani lokaci don ya saka wa abin da aka yi masa da alkhairi.
Amma ba ka gani yanzu za a iya cewa aka fara gwamnatocin?
Ba ka ganin duk wanda yake cikin gwamnatin shi bai fasa yin abin da yake so ba game da morewa da kuma harkarsa ta jin daɗi.
Na gine-ginen hanyoyi da makarantu da ɓangaren lafiya da ake bunƙasa shi a gwamnatocin kuma.
Akwai fente-fente dai da mu. Fentin gada ya ci kuɗi kuma ya ci kuɗi sosai a gwamnatin jihar Kano mana. Ai ta take fenti. Hasiya Bayero fenti ne. Gada can na ga aiki biyu. Sun da dama tsarin gwamnatin su ne haka, sai an shekara 3 jas sannan su bujiro da aikin da ba zai gamu ba kuma su tafi su bar wa wani a ce ai shi ma bai daidai ba.
To kaji injiniya Awul Hamisu daga gidan siyasar Shehi Malami Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC.
Gaskiya ne.
Sai mu rufe shirin da siyasar ƙungiyar direbobi ta ƙasa ɗan sudu wato NURTW.
Reshen jihar Kano.
Reshen jihar Kano. Kasan duk magana ake ta motsin gwamnatin da kuma siyasa da Kwankwasiya da sauransu. To su ma a cikin wannan ƙungiya tasu sun ce siyasar fa tana nema ta yi musu kutse.
Gaskiya ne. Ado Abdullahi ya kase ɗaya ne daga cikin ƙungiyar direbobi ta ƙasa reshen jihar Kano, inda ya zargin cewa ana ƙoƙarin sauke ainihin 'yan ƙungiyar wanda suka yi shekara da shekaru suna jagoranta wannan ƙungiya.
Da kuma maye gurbin su da ainihin 'yan Kwankwasiya na nan jihar Kano.
Ƙungiyarmu ta NURTW ƙungiya ce ta direbobi ta ƙasa gaba ɗaya. Muna da tsarin mulkin mu, constitution. Yanayin zaɓen mu in ya zo, ko mu je a yi zaɓe a yi ƙuri'a, ko kuma a yi maslaha. Amma wannan karin wannan kwamishina na transport Dugwal sai ya mana rubutu. In dai kai baka shafi Kwankwasiya ba ko NNPP, to in Allah da za ga babu sunanka. Shi yasa muke kira ga mai girma gwamnan jihar Kano mai adalci da ya duba ya ga yanda aka tafi da tsarin shugabanci na wannan ƙungiyar tamu, domin an kore mu akalla mun kai mu 5,000 ko sama da haka. Muna kira ga gwamna ya yoyo mu, ya duba, ya bincika, ya gani, ya mana adalci, ya da mana kujerunmu, ya ban mu a wajen aikin mu, wajen sana'ar mu. Kungiya ce mai zaman kanta ta direbobi, ba ƙungiyar siyasa ba ce.
To me yasa ku ba za ku yi mubaya'a da wannan shugabancin da wannan ɓangaren gwamnati da kuke faɗa wai ta naɗa ba?
Mu ba rigima muke da kowa ba. Mu abin da muke kokawa da shi shine a yi mana abu na maslaha, a yi mana adalci, a mana zaɓe ko a yi mana maslaha, a ban mu nema abincin mu. Shine abin da muke nema.
To kaji Ado Abdullahi ya kasai.
Na'am.
Wadda kuma ɗan Sudu da shi zan barka sai ka yi sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki, musamman Salisu Baffayo da kuma Adam Suleiman, sai kuma Abdullahi Lawan Dalhatu, sai Ibrahim Isaac dan Uwarano da muka gabatar da shirin tare, dukan ma ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum, da fatan za mu yi sahur lafiya.